Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Boss, kashi na 25. Ƙoƙarin fuske hannuna nake yi, amma ya ƙi bani damar yin hakan. Na ce, "Yallaɓai, please ka sake ni. Ni ban yi fushi da kai ba. Da farko dai na so na yi, ba zan ɓoye maka ba, na ji ba daɗi. Da na nutsu sai kuma ka ƙara girma a idanuwana, saboda tun farko baka ɓoye min ba, ka ce baka sona. Ni ce ma na takura maka." Miƙewa yana riƙe da hannuna ya ja ni kujera ya zauna, zai zauna da ni a cinyarsa na ƙi. Sai ma wayata da ta ringing. Zan ne ina kallon screen ɗin domin na yi saving ɗin lambarsa. Fuzge wayar ya ɗauka ran sa ɓaci. Kafin ma ya magana zai na ce, "Hello Jalila, ya jikin?" Na buɗe baki zan magana ya riga ni da cewa, "Zan, mun wuni lafiya." Zan ne ya murmushi ya ce, "Ashe dai yayanmu ne." Wani iri ya da fuska kafin ya ce, "Ta ina na zama yayanka? Ka ga Zan, ina girmama ka kuma ina so ka riƙe girman ka. Yanzu zan maka uzuri don sakarci na ne yasa abin ya kai ga haka. Jalila matata ce. An ɗaura mana aure da ita, saki ya shiga tsakaninmu. Yesu, ba zan musa ba, amma na maida ta. Ba na son wannan abin ya ba mu matsala ne, saboda haka ka ƙara kiran matar wani." Yankewa zai ne yayi. A fusace ya dube ne cewa tan saboda wannan dalilin shi yasa ke ta ba kya so na ko? Ban kula shi ba, na ce, "Kaga, zan jira a waje, idan barista Halima ta zo sai mu yi abin da za mu. Please kai ma ka kira lauyan naka." Har na juya zan fita ya jawo na a fusace, har wuyan hijabi na yana yagewa. Ina ɓace na kalle shi ne ma a fusace na ce, "Wai me ke damun ka ne? Me ke damun ka yallaɓai? Me yasa kake fito da wasu halayya? Please, mun rabu lafiya, ka bari mu tsaya a iya nan, kaga kuskura ka ce za ka yi ni iyaka. Dan ka san ni ma ba zan ɗauka ba." Zuwa ya kulle ƙofa ya zare kiɗin ya dawo, ya jawo ni ya rungume ni sosai. Ya ce, "Ke kin isa? Ai baki isa ki bar ni ba. Kin san hakan me yasa kike son bani wahala, tunda dai kin san ina son ki, ke ma kuma kina so na?" Na ce, "Ka ga yallaɓai, ba mu haka da kai ba. Kar ka kuskura ka sake mai irin haka. Ka buɗe mun ƙofa an fita, ina da abin yi." Ai ina kawarwa bai san me nake ji ba, sai ya ma ƙara riƙe ni. Duk iya ƙoƙari na nuna kwaci kaina kasawa ne, domin kuwa ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba ne. Ganin da abin nasu da gaske ne yasa ni fashewa da kuka. Saki na yana, "Ki haƙuri diya, wallahi ba na so ne miki ta haka, ki yafe mu ne." Miƙewa na ya ɗauki hijabi na don ba ma zai tsaya a wuyana ba saboda yagewar da ya. Na ce, "Ka buɗe mun, zan tafi gida." Na Allah ka ki fita, ka ki bari mu je asibiti mana a duba ki. Tsawa na daka mai kamar wata babba. Na lura bai so hakan ba. Haka ya buɗe min na fito, yana bi na yana bani haƙuri, amma ban kula shi ba. Ko gidan mami ban je ba, ne gida cike da jin haushin shi. Tun daga rana ya tsiri zuwa gidanmu, da an yi shayi zai taho. Ba zai tafi ba sai Umma ce mishi magana. Ni dama da ya shigo gidan bana ƙara fitowa. Bai taɓa tunanin tana da zuciya haka ba. Yau kusan sati 3 kenan yana bibiyar ta. Ya sanar da Aisha ta yi haƙuri, ba zai iya rayuwa da kowa ba sai matar shi. Ita kanta tun ran da ta ga yana kuka ta saduda. Abu kamar wasa haka ya rame ya lalace, tun yan biyu ba sa kula shi ya suka fara tausaya mai. Umma ma ta fara ɗan saukowa, duk da har yanzu bata ce komai ba. Ganin ne da gidan mata kura nake rayuwa, ga uban shopping da yake yi in zai zo gidanmu. Duk da Umma ta hana, amma bai bari ba. Ya ma amshi dukiyarsa yaƙi, wai ya bar min. Ganin ba da sakewa na fara tunanin barin gidan koma gidan kawo. Ina wannan shirin ne Umma ta zauna da ni ta bani baki. Amma ban jin zan haƙura gaskiya. Umma dai ta ce ba za ta matsa mini ba. Halima ce ta taimaka ta samo min aiki a wani asibiti. Na yi murna sosai, at least zan zama busy tunda Umma ta hana ni tafiya. Ni kaina da na tunanin zuwa gun kawun, ai sai na ga kamar ɗaure kaina na yi.
Na fara zuwa asibiti cikin farin ciki don aikin da na fi ƙauna kenan a rayuwata. Mami na zuwa gidanmu, sai dai ba ta min maganarsa. Sai ma shakuwa da ta sake shiga tsakaninmu har kuma da Umma. Sati 2 kenan da na fara aiki. Da farko na safe na fara, sai kuma na koma na dare. Yau ne na fara night. 9 ya kamata in ji, amma saboda na cin yallaɓai ina gama isha'i na shirya cikin uniform ɗina. Sai da na gama shirya sannan na ɗauki after dress na sa a sama. Ina sauri in fita ya sallama. A zuciyata na ce ya salam, ajiye leda ne shi yayi. Na fito raina ba ta zan wuce, ya jawo ni baya ce. Ya ce Umma, yau dai za a yi ta ta ƙare. Na ce kaga ka sake ni yallaɓai, zan fi makara. Kamar zai yi hauka ya ce kin ga ki makara mana. Haba, na gaji, wannan wata irin zuciya ce da ke na Allah Jalila, ki ɗauki wuƙa ki saka mun. Ko ki zuba min ruwan zafi, ko kuma ki bani guba in sha. Ya fi wannan abun da kike yi gwara in mutu ko ki yi farin ciki, ki rayuwa kike kaɗai. Haba, mene miki a rayuwa? Na san na yi miki laifi. Amma ya kamata aiki ya fi mun tunda na baki haƙuri. Duk wani abu na da na mallaka ma na bar miki, amma duk da haka ki ki haƙura. Kallon shi ne ido cikin ido na ce to sai aka ce maka ina buƙatar duk wani abu naka? Kai ka gaba ma fa na ƙaunar ka. Na Allah ka sake ni. Ba na ƙaunar ka, ka bani na yi rayuwata. Ka fita daga harkata. Hannu ya kai zai riko na fusace na tura shi na ce ba na so, me ke damun ka? Ba na son ka ko ana so dole ne. Na ƙare da ture shi. Ai ga mamaki na ƙasa ya sulale ya zauna a ƙasa yana cewa Hassana ta ce ba ta so na. Husaina dama da gaske take ba ta so na. Umma kina ji fa ta ce ba ta so na, ni dai na san rayuwata ta zo ƙarshe. Mutuwa zan yi Umma. Ki ba ta haƙuri. Kamar wani zautacce haka yake magana har da kukan sani haɗe da dariya. Jikina ne ya mugun sauyi, tausayinsa ya kama ni kamar zan duka ne mishi magana. Sai kuma na fasa ne tsaki kawai na bar gidan. Tafiya nake yi na rasa me yake min daɗi. Abin da ya faru ne yake damun. Ina ta mamaki wai ni yawan laɓa yake wannan hauka wai yana sona. Lallai an baka mutu ba baka gama ganin komai ba. Na kuma yadda mahaƙurci mawadaci. Haka na isa asibiti jikina ba ƙwari. Ina zuwa muka yi hand over da wacce ta gama a afternoon. Na duba patient wanda zan wa allura ne musu, wanda zan ba magani na basu. Sannan na koma inda muke zama. Muna hira. Sara ce ke min hira amma ba na iya ba ta amsa sosai saboda ba na cikin walwala. Ganin hakan ya sa ta haƙura ta ƙyale ni. Su kuka haka na kasance zuwa ƙarfe 11 da mintuna kiran mami ya shigo wayata. Na ɗaga muryar nan ta da cikin tashin hankali ta ce Jalila kina ina yanzu? Na ce ina asibiti. Ta ce me suna asibitin? Na faɗa mata. Ta ce oke zan turo direba yanzu ya zo ya ɗauke ki. Zan yi magana ta ce ya isa ba na son jin komai. Haka bayan da na iya na tafi ofis ɗin in charge ɗinmu. Na ce mai emergency ne a gida ana nema na. Bai da matsala ya ce ba damuwa. Har yana cewa ko ya kai ne tun da dare ya yi. Na ce a yin labai za a zo a ɗauke ni. Ya ce to Allah ya kiyaye gaba. Direba na zuwa na fita. Hankali na a tashe don yadda na ji muryar mami. Fakin haka a babban private hospital nan na ji gabana ya faɗi. Shi ya nuna mini inda zan je. Ina zuwa na ga mami na kai kawo tana gani na ta shiga wani ɗaki ni ma na shiga. Yalla bai na gani zaune da drip. Na kalli Umma da ke zaune ta yi tagumi. Mami ce ta ce Jalila wannan drama ta isa haka. Mun gama magana da Fatima nan da sati 3 za a yi bikin tariyarki. Zan samu gabatan ki sau su zo su kawo komai wajen 'yan uwan mahaifinki. Umma ta ce min wani kallo dole na ƙasa da kaina na kasa yin magana na shiru. Mami ta ce Fatima tashi mu tafi za ta jinyar mijinta. Don yau da ciwon kai na tashi ina buƙatar mota. Haka ina ji ina gani suka tafi suka bar da sunan jinyar miji. Suna tafiya na zauna a kujera. Da Umma ta tashi na duba fuskarsa sai na ga ya mugun ramewa.
Ban san sanda murmushi ya subace min ba, a fili na cewa ya fara maka bar na gabas take. Ina da zaune har na fara jin bacci. Na kwanta a ɗaya gadon. Da yake na saba da sallar dare, ƙarfe 2 na tashi na shiga banɗaki na ɗauro alwala. Kafin da sallah na ƙarasa na kai hannu na goshin shi don duba yanayin jikinsa. Buɗe ido ya yi. Da yake hannuna da sanyi, yana gani na ya zaro ido, sai ya fara kokawar tashi. Ni na taimaka masa ya tashi ya zauna. Kallo na ya ce, mafarki nake yi? Na dukar da kai. Aiko jawo ni ya rungume yana tsira min, ina son ki Jalila. Dan Allah ki yi haƙuri. Na ce ba komai, ka koma ka kwanta, ni sallah zan. Jawo ne ya zo na da ni a gefen sai ya ce ga babbar sallah nan, kula da miji. Murmushi ne, ban ce komai ba. Ya ce don Allah ki haƙuri, kar ki ƙara yi min haka. Kina tafiya ɗazu na miƙe zan biki, shine jirgi ya ɗebe ni na faɗa nan. Don Allah ki haƙuri. Ki gaya min kin yafe min. Na ce ai dama ban yi fushi da kai ba, barin ka ne da wacce kake so. Mai background ilimi. Rufe min baki ya da hannunsa yana gyaɗa min kai. Ya ce don Allah har da abin da ya wuce a baya, please ki daina tunawa. Ki mana afuwa. Na ce to ya wuce, ka kwanta. Ba wani bacci da zan yi yau, hira za mu kwana muna yi. Hira ko yake mun yana bani labarin rayuwarsa ta Turai. Tun na ganewa har na ɗora kaina a kafaɗarsa bacci ya ɗauke ni. Washe gari dole ya sa aka sallame mu. Darata ya ce ya bari zuwa rana a ga yanayin jikin, cewa ya aika maganinsa. Tana tare da shi. Ni na jama a motarsa don direba ya tafi ya bar motar tun jiya. Ina tuƙi yana wani labarin da ba gane kansa nake ba. Da gidanmu zan yi, sai ya langwabar da kai wayan fara kai shi gida sai in tafi da motar. Haka ko aka yi, sai dai ko da na faka motarsa. Cewa yanzu ya dace ki zo gidan nan kenan kuma ki tafi. Ki ta ki shigo ciki mana ki je ki gaisa da mami. Dole na shiga na tarar da mami da Usaina suna hira. Mami ta ce an sallamo ku kenan. Sun kuya ne na gaida ta, ta amsa mu shi ko ya ciki. Na lura so yayi na bishi amma kawai na wasar. Mami ta ce Hassana da komai hijabi na falo da makullin mota, za mu fita da Jalila. Usaina ce ta tafi ta ɗauko. Haka na bi mami ba tare da na san inda za mu je ba. Wata sabuwar unguwa muka je wacce take bayan sakatariya. Gidan ba laifi, yana da girma. Kana shiga gidan wani kamshi ne zai maka sallama. Matar ta sayar da gidan. Mun tarar da gidan cike da mata, sai dilka ake musu. Masu cin kuma kaza na yi. Suna ɓata fuska saboda maganin da aka dafa. Masu lalle na yi. Gida ne dai a cike da mata, duk gyaran jiki ake musu. Wata mata da ba za ta wuce shekaru 40 ba. Ita ce ta fito tana cewa da mami lale marawan, barka da zuwa Hajiya Maryam. Mami ce ta murmushi ta ce to ai dama shirme. To ai dama tun ɗazu na ce miki zan zo. Kin zata wasa ne ko? Ta ce to ai gani ki da nai da ita shine nake murmushi. Ta ce to ga ta nan dai. Dama barazanar banza ce, amma insha Allah yanzu an daidaita. Sai murmushi ta ajiye mana kujeru guda biyu ta ce ya ta zo ki zauna. Gaida ta ne cikin ladabi. Mami ta ce inda dai ne miki bayani haka za a yi, please. A keɓe ta a ɓangare na musamman, a kuma tabbatar an yanda na dace. Ta ce haba Hajiya Maryam, ba ki da damuwa. Ai ke ma kin san ba mu da wasa a aikinmu. Mami ta ce masha Allah, zan miki transfer zuwa anjima. Zan kawo kayanta a fara aiki cikin gaggawa. Ta ce ba komai. Mami ce ta kalle ce Jalila zan baki a nan. Ba zan dawo da yamma. Na ce to mami. Mami na tafiya wata budurwa kyakkyawa da gani shuwa ce. Ta kawo min zani ta nuna min wani ɗaki ta ce in je in cire komai na jikina in ɗaura zani, tana zuwa. Haka ne ba zuma ba sai ga ta da wata roba. Da fara'a a fuskar ta ce na zauna a ciki. Zama ne ta fara shafa min wani yalan ruwa. Tana bin ko'ina na jikina tana shafawa. Wani dalila na ga ta kaina. Yau aka fara min gyara amma jikina ya canza.
Da yamma mami ta kawo min kayana, sannan ta karɓi waya hannuna. Gyara ake min na tashin hankali, sai bani abubuwa ake ina ci. Ni ce kaza, tsimi da duk wani nau'ikan gyara. Ba wani abinci mai yawa ake bani ba, amma abincin ne 'ya'yan itatuwa ne. Yau sati na 2 a gidan ana gyara ni. Ni kaina na san na yi mugun kyau. Ga wani irin haske da fata ta yi. Fata ta yi abin sai wanda ya gani. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.